Ka zama gaskiya ko?
Gaskiya, ya alladhina taqullaha wa qulu qawlan sadida.
Yawwa, kaulan sadida, ka gani?
Eh, ƙwarai, zance wanda yake mai kyau.
Yawwa, mai kyau, ka gani, na gaskiya. To da sauran duka irin waɗannan duka kaga suna cikin ma'anar imani a dunkule, ma'anar za a yi bayanin hakikanin imani. Yawwa, to sa'an nan kuma malamai suna ta wancan ɓangare din na ayyukan bayi, sukan duba kuma matsaloli irin su abin da ya shafi aiki kaza imani ne, to kishiyansa kuma kafirci ne ko fasikanci ne ko munafunci ne ko abin nan.
Kafirci ne.
To kaga duk wannan, duk dai wa'annan kamar zaka iya cewa su ma suna cikin abin da ake magana in za a yi magana akan imani. Amma yanzu muna magana ne akan hakikanin shi imanin a dunkule. Shine me? Shine hakikanin imani shine ya ƙunshi maganganu da ayyuka, maganganun zukata kamar da muka yi misali, da kuma na harshe, da kuma ayyukan zukata, da kuma na gaɓoɓi.
Harshe. Ayyukan gaɓɓai, na'am.
Yawwa, duka. Shi yasa ya zo cikin wani hadisi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, au kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Sab'una shu'ba.
Ina ji akwai ruwa da ta zo wa sittuna ko?
Wa sittuna, eh, ƙwarai sosai.
Eh, wa sittuna. Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa imani reshe 70 da wani abu ne. Sai ce a'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatul adha anit tariqi.
An tariq.
To kaga kuma mu duba ma yadda ya ce a'laha qawlu la ilaha illallah, shine dai wannan wanda muka yi magana a kansa a rukunnan musulunci, wato tushen musulunci din kenan.
Ƙwarai. A rukunin musulunci, ƙwarai.
Kuma haka sai a nan sai annabi ya ambace shi cikin imani. To kaga akwai abinan, akwai alaka mai ƙarfi tsakanin su, don daman duka in ka dunkule su su ne addini din.
Imani, ƙwarai. Na'am.